Dala a shekara 8 ɗin nan da ta wuce a baya, ba akwai waɗanda suka ce a baya ba an lalata ƙasa ba a iya ba, su a basu sun iya? Dala wa'yancan da suka ce sun ɓata, asa rabbukum an yuhlika aduwakum ta yi aiki ko ba ta yi ba? Allah ya ƙwace mulkin daga hannun waɗanda suke ganin maƙiyansu ne, an ɗauki shugabancin an ba su ko ba a ba su ba? Yanzu fa yanzura kaifa ta'amalu, an ga su kuma ya za su yi, kuma an ga yadda suka yi a shekara 8. Yasa na faɗa takararan wa miraran, inda a ce akwai wasu mutane da ya kamata su tashi su zuga mutane a halin da ƙasa take ciki, ba wanda ya cancanci wannan sama da mu. Amma saboda Allah muke duba da makomar ƙasar, sai ba mu yadda mun yi wannan ba. Saboda kai kana gidanka kana zaune, sanda muka hango ga abubuwa tashi muka yi kusan sama da wata 2 na ɗauka arewacin Najeriya nan kusan kaf sai da muka zagaye ta jiha bayan jiha. A nan kuma me ba mu faɗa wa mutane ba, wani baƙin jini ne ba mu yi ba. Sanda muke ce muku ga matsala kaza a yi hankali, ai a lokacin wasu haka suke cewa kaya aka ba mu, saboda ba dama kai magana ka saba mutane sai ce kaya ka rungun. Eh, haka su mutane suka yi ta faɗa. Eh, to amma saboda muna duba Allah ne da kuma makomar ƙasar da makomar al'ummar, shi yasa yanzu ba za mu shiga cikin wanda za don wata matsala ta faru ba sai mu ce to ai ta tunzura mutane a ya matsa ƙasa. Don haka ina kira ga malamai su ji tsoron Allah, su sani cewa akwai amana al'umma a wuyansu. Babu wani mutum da zai ce ƙasa tana tafiya daidai, amma fa ba yanzu ba ne ƙasa ta fara tafiya ba daidai ba. Haka ne, kowa ya sani. Kuma wani abin namu ya fara ɗaukar ɓangaranci da kuma ƙabilanci. To mu ba za mu yi ɓangaranci ba kuma ba za mu yi ƙabilanci ba. Yanzu na faɗa a karatu shekaran jiya, na ce yanzu nan cikinmu duk wani magidanci da yake da motarsa lafiya lau ya hauta ya tafi wani guri, sai ya je kawai ya faka motar, sai a ce an riƙe motar. Me ya faru? Sai a ce ai wani wanda yake da alaƙa da shi ya ci bashi. Saboda haka yanzu an riƙe motar a madadin bashin da ici. Tsakaninku da Allah akwai mutunci? Eh, to ita kanta fa gwamnatin tarayya ta samu kanta yanzu a wannan yanayin. Sai na ce ku bincika cikin satin nan yanzu ko wannan watan, lala jiragen gwamnatin tarayya guda nawa suka je ƙasashen waje aka riƙe. Har dalilin shine wani ya jingina da gwamnatin tarayya, wani gwamnan wata jihar ya ciwo wa Najeriya wa jirgin shugaban ƙasa ya sauka wata ƙasa an riƙe jirgin. Akwai matsala ko babu? Akwai. To amma tsakaninku da Allah, bashin da aka riƙe wa shugaban ƙasa jirgi a wata ƙasa, dan Allah shi ya ciwo bashin ko wani ne ya ciwo mai? Ya za a yi matsala ta faru a ƙasa ga mutum 10 suna da hannu a ciki? Dan Allah mun yi adalci don muka ɗauke mutum 9 muka mayar da su gefe, muka ɗauko laifin mutum 9 aka ɗora mutum ɗaya? Yanzu da ya zo cikin ƙoƙarin da ya gane cewa ciyamomi na local government ɗin nan a gurinmu, ciyamomi na farko da kansiloli, mun san ƙananan aikace-aikace a unguwa da kwalbati da waye. Dala kansiloli da ciyamomi suna yi ko ba sa yi? Suna yi. Amma daga baya fa da wannan shugaban izo ya fahimci ɗaya daga cikin hanyar da in ana so a samu sauƙi, wancan tsarin na ciyamomi ya zama suna da alaƙa da kuɗaɗen su kai tsaye da kansiloli kan tsaye. Dala wayannan gwamnonin bai kai su kotu akan wannan ba? An yi yayi winin a kotu ko bai ba? To me yasa mutane suka ja baki akan wannan duk suka yi shiru? Me yasa? Mun faɗa musu muka ce waɗanda zan iya faɗa mana, ce musu yanzu dala da aka kasa control ɗinta ta hau ta tashi ta sauka, kasuwar ɗanyen man fetur a duniya da in an haƙe shi, in an ɗauka an je an siyar da shi a wata ƙasar, abinda dama hada-hada ake yi, hada-hada ta dala, sai gwamnati ta shigo da dala in ta haƙi ɗanyen mai ta yi ta siyar. To shi wannan kafin ya zo wani ya siyar da ɗanyen man fetur ɗin na shekara 3. Sai an yi shekara 3 ana haƙar ɗanyen man fetur ɗin ana fitar da shi a bashi, shi bai da dalar da zai shigo da ita. Ya za yi? Ya za yi? Ya zo ya ƙara me Ya cire subsidy na aikin hajji wancan da ya cire, aka yi magana ya ce Allah ya ce liman istada ilaihi sabila. Eh, to ai Allah ya ce ga wanda ya samu ikon zuwa. Duk fa muna nan ba mu mutu ba da ranmu ya cire subsidy na aikin hajji, cewa muka yana da gaskiya ko abin ya shafi addini, tun da dai shi ne. Duk aka zira abin ido, ba abin da aka yi. Soyayya ce ko? Shi wannan ɗin da izo a haka ya ɗauko biliyan 90 ya saka a matsayin gudunmawa ta aikin haji. Ku yi muƙarana. Yanzu na faɗa na ce kwanan nan da ya ce ya ba jihohi tirela 20-20 na shinkafa, wasu da suka ce an rena musu wayo. Yanzu kamar Kaduna, tirela shinkafa 20 mai za ta yi? To yanzu dan Allah, da wanda ya ba da 20 ɗin karan farko, bayan ya ba da kuɗaɗe ga gwamnoni cewa su sai shinkafar, sun siya ba su siya ba, wallahu a'lam. Da wanda har ya tafi a shekara 8 bai taɓa ba kowace jiha ko da tirela ɗaya bai ce a raba. Da Allah waye ya fi dama dama? Eh, ai ba za ka haɗa ba. Na yi magana Malam Usman ranar nan ya sani, wani ya turo min saƙo ta murya, amma dai har yanzu ban ji feedback ɗinsa ma Malam Usman. Da na ce shi wanda ya gabata ko da ya zo ya samu subsidy, kalanzir ₦50 ne lita, galan 250. Kafin ya tafi sai da galan ɗin kalanzir ya koma 5,000 da wani abu. Sai aka ce ai wai ba shi ya cire ba. To amma dai tun da dai magana ake ta ilimi, to yana buƙatar da Allah a faɗa mana a ilmance wani lokaci ne aka cire. Shi ya cire subsidin gas. Duk muna zaune. Eh, shi ya zo ya rufe mana bodojin nan a shekara 8, kuma kun san rufe bodojin nan yana da alaƙa da rayuwarmu da alaƙan tattalin arzikin mutane da yawa a yankin nan. Tsakaninku da Allah, shi wancan in ya ƙi buɗewa, laifin waye? Laifin wanda ya ƙi buɗewa ne ko laifin wanda ya fara rufewa? Eh, ita ce maganar da muke so. Ni irin waɗannan halin da aka shiga ciki, damar da nake so malamai su amfani da ita a kalli halin da aka fada ciki. Ba wai dama ba matsalolin ba ne kawai aka zo aka tinjimawa. Akwai damawa matsalolin, baka san ta ina suke faɗi ba suke zama haka. Yanzu na faɗa maka kaɗan daga ciki ne. To ɗaya daga ciki shine ko ka ƙi ko ka so, shi dai mutumin nan a haka haka wasu suka zaɓe shi. Ba haka aka yi ba? Ko ba haka aka yi ba? Ko ba ku wanda sun zaɓe shi ba? To tunda an zaɓe shi ya riga ya zama shugaba, ya zami a yi haƙuri a raka shekara 4. Eh, saura shekara 2 da rabi ko? To a ta amurin lahi ko? To a maimakon a ce bari a tashi a yi rigima a yamutsa ƙasar, in ana ganin wannan ba daidai ike tafiya ba, kuma na faɗa yanzu duk da Waziri, ba Waziri muka yi ba? Da Peter Obi, ba wannan su ne wanda suka samu ƙuri'u mafi yawa ba daga shugaban ƙasa da aka faɗa, sai Waziri, sai Peter Obi. To duk muna da maganganunsu da murya da komai, kowannensu da alkawarin cewa shi ma in ya ci zai cire subsidy. Ta za yi? Kowannensu, Wazirin shi ma inda shi ya ci ya alkawarin zai cire subsidy. Peter Obin shi ma inda ya ci ya alkawarin zai cirewa. To ya za a yi? To bi hadal qadri ke ba. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya ba da lada.